أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 7 ga watan September 2025. Ina son yin amfani da wannan dama domin tattaunawa game da matsalolinmu da suka shafi matsalar tsaro. Yau ina son yi magana ne game da abin da ya shafi hujjojin wayanda ke cewa ba a sulhu da 'yan bindiga, musamman 'yan bandits da ke wannan yankin namu, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja, ko kuma a ci gaba da yaƙin su, wanda suna da hujjoji da yawa. Yau za mu yi magana game da hujjojinsu ne, kuma mu yi bayani game da waɗannan hujjojin. Babbar hujjarsu ko kuma hujjojinsu guda uku ne manya. Hujja ta farko, masu cewa kada a yi sulhu da su, ita ce suna tambayar cewa me aka yi musu, wai me aka wa wa'annan 'yan bindiga wanda har ake cewa yanzu a dawo a sulhunta da su, ba a yi musu komai ba. Hujjarsu ta biyu, suna cewa kenan idan aka yi sulhu da su sun ci bulus, kenan sun ci banza, yanzu kawai sai su dawo cikin gari su zauna cikin mutane, su ci dukiyar da suka kwata ga hannun mutane, su kuma su zauna cikin kwanciyar hankali bayan sun tama mutane da hankali. Wannan bai kamata a ce an haka ba a wajensu. Kenan suna ganin cewa wannan in haka haka to sun ci bulus, bai kamata ya hakan ba. Wannan ita ce hujjarsu ta biyu, za mu tattauna a kanta. Hujjarsu ta uku wadda muke so mu tattauna a yau zaman nan namu ita ce cewa ai Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci hukuncinsu a cikin Alkur'ani, domin su suna cikin almuharibuna, duk da ba su ne almuharibuna da Allah ya ambata a wannan ayar ba, amma dai sun laka sun ce su ɗin ne. Saboda tunda ko Allah ya ambaci hukuncinsu cikin Suratul Ma'ida, wannan hukuncin ne kawai ake musu, inda Allah ke cewa: "Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ardi, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim." Suka ce wannan aya ita ce ta nuna ga yadda za a yi musu, ga hukuncin su, saboda ka ba sulhu ne a hukuncin su ba. Na'am, za mu dawo akan hujja ta farko kamin mu kai ta biyu, kamin mu kai ta uku. Masu son zubar da jini ne, masu son tayar da hankali ne, a cikinsu akwai su ba shakka, amma 90% ɗinsu an musu wani abu ne shi yasa sun kai wannan abu, 90%. Amma ba shakka akwai wa'anda ba wa komai ba, amma ba sa da yawa. Bari in dan baka misalai ga ababen da aka yi musu, wanda duk mai hankalin da ke cikin arewacin Najeriya ya san an yi musu wannan abun. Sai dai in kuma rashin adalcinsa ya kai ya to ya kore wannan, ya ce ba a yi musu ba, ko kuma son zuciyarsa ta kai ga ya ce ba a yi musu laifi ba. Amma dai duk mai lafiyayyen hankali, duk mutumin da ke da adalci wanda ke rayuwa a wayannan jihohin da muka ambata, arewacin Najeriya ta wannan yankin, ba shakka ya san akwai wayanda aka wa laifi da yawa cikinsu, ko mu ce majoritinsu laifi aka musu. Magana cewa an musu laifi, sarakuna suka fito da shi, da sauran wasu mutane aka fito da shi, kuma gwamnati ta goyi bayan su aka ƙyale su. Wani abin da ake ce ma banga. Wannan bangar, duk wanda ke rayuwa a wannan yankin nan namu, area nan namu, ya san irin yadda ɗan banga ke yi a lokacin da suka kama wanda ake tuhuma da cewa ɓarawo ne, sai a kama shi, a kama rawa da shi a cikin kasuwa, wanda wannan rawar da ake yi da shi, ba shakka kowa ya san da cewa ba haka Allah yake a yi ba, ba haka manzo Allah yake a yi ba. Kuma duk mai hankali da mai adalci ya san suna wuce doka, suna wuce iyaka, sun saba ma kowace doka ta ƙasa da dokar Allah, wayannan 'yan banga. Daga wannan lokacin abun ya faru, na tabbatar a wannan lokacin akwai Fulani da dama waɗanda ake kamawa da niyyar cewa wai barayi ne. Wasu ba barayi ne ba, Allah ya sani. Wasu kuma ba shakka barayi ne. Idan aka kama su aka ce za a yi rawa da su, su wasu daga cikinsu ba su yadda su yi wannan rawar. Akwai wanda na sani ma mota za ta gittawa, an kawo shi an ce sai ya rawa, ya kiya, an duka, an buga, an buga, mota na isowa sai gitta ma wannan motar ta kashe shi.
Wanda al'adar Fulani abun kunya ne a same ka a haka. Duk wanda aka yi wannan rawan da shi, in dai Bafulatani albarka ne, to ya bar gari ko kuma ya kashe kansa. Wannan abun da aka ci gaba da yi a wannan lokacin, na tabbatar yana daga cikin laifukan da aka wa Fulani. Na biyu, lokacin gwamnatin da ta gabata, kamin Buhari ma ya zo da bayan Buhari ya zo, akwai ya kamata makocinka a ce ya jiya, ka je ka bincika ka jiya. A wannan lokacin 'ya'yan Fulani sun ka rinka kamawa, suna zuwa da ɗan Bafulatani a kama shi, ba ɓarawo na mafiya ba ɓarayi ne wa'yan ba, ba shakka akwai ɓarayi, amma dai mafi yawan wa'yan da 'yan sa sun ka kama suka ci zarafinsu ba Fulani ba ɓarayi ne ba. Za a kama yaro Bafulatani a kai shi cikin daji. Idan aka kai cikin daji, a ce ya gina rami da kansa, ya gina rami, su sa bindiga su halbe shi, su tura cikin ramin nan su ruhe su tafiya su. Haka sun ka rinka yi a Birnin Gwari da wani ɓangare na Neja da wani ɓangare na gabacin jihar Kebbi da Zamfara da Katsina. Wannan haka abin da sun ka rinka yi kenan. Ko da kudu ta tayar da tashin hankali tana cewa sai an roshe SARS, ending SARS ɗin nan da an kai, wannan zanga-zangar da aka yi, barnar da SARS ta wa arewacin Najeriya ba ta wa kudu wannan ba. Yarinya ɗaya ce aka taɓa kudu suka fito suka yi wannan zanga-zangar. Amma Fulaninmu da an ka sa suka gina rami da kansu, SARS ta sa bindiga ta halbe su, aka sa su cikin rami a arewacin Najeriya, wa'annan jihohin namu, wallahi Allah ɗaya san adadin su. Sannan kuma ba a faɗi, ba mai faɗi. Sannan baban yaron da aka kama aka je aka kashe aka turbude, ba inda zai kai ƙara. Irin wannan abun ya ingiza wasu da dama da cikin matasan Fulani suka shiga bandits, domin ba inda za su kai ƙara. Ko sun kawo ƙara ba a sauraren su, in ma ba a hankali ba, 'yan dabbobinsu da ke da saura 'yan sanda su canye, ko sarakuna su canye, ko alƙalai su canye, ba kuma biyan buƙata. Wannan shi yasa da dama daga cikin suka ɗauki makamai. Mun ji na biyu. Na uku cikin ababen da aka yi musu, sarakunan gargajiya da sarakunan Fulani su kansu, sarakunan Fulani, irin cin amanar da aka wa ƙabilar Fulani a wa'annan yankunan, ina tabbata ma ba wata ƙabilar da an Najeriya wadda ake iya wa wannan cin amanar, babu. Domin duk wanda aka wa abin da ake wa Fulani, ayya dole za su ɗauki matakin da za a iya hanawa. Lokacin gwamnati da ta wuce, lokacin Buhari, bidiyo ya yaɗu a cikin Najeriya nan, kowa ya gane shi, na gani, ka gani. A jihar Kaduna, lokacin Nasiru El-Rufa'i, akwai Fulanin da cikin azuminsu, suna da azumi, wasu 'yan bandi suka zo suka yi barna da ke wannan yankin, sun zo sun ce ai su ne barayin da suka kawo musu hari. Aka zo suka kama Fulanin nan kusan mutum 10 wani abu, na manta adadin, suka kama dukansu suna musu azaba. Sai ga sojoji sun zo. Sojoji na zuwa suka gwarin suka gaya sojojin ga 'yan bandi da suka kawo hari jiya. Aka kama wa'annan Fulanin da azuminsu, aka kama dukansu, kowa ya ga yadda ake loda su cikin mota kamar yadda ake loda buhuhuwa. Fulanin nan aka ƙare cin zarafinsu da azuminsu, wasu suka mutu, wasu kuma suka rayu. Daga baya tusa faɗa ma sojoji, suko sojoji ba su bincike ba, suka yi musu wannan abun. Kana ganin cewa ka iya cewa ba a yi musu komi ba? Ya kamata ka zama mai adalci kenan, ya kamata ka yi adalci. Abu na gaba, waton akwai abubuwa da dama da suke ta faruwa a waɗannan yankunan na namu, irin ire-iren wannan. A Tudun Bici, Tudun Bici wani gari ne, a ba Tudun Biri nake son in ce, Tudun Biri, Tudun Biri, wani 11 wa'annan mutanen garin Tudun Biri, 'yan sa kansu suka kama su, suka ce dole sai an sako wancan da 'yan bandi suka kama ko su kashe wa'annan mutum 11. Wa'annan mutanen ba su da alaƙa da 'yan bandi, su ma 'yan bandin sun addabe su. Amma suka kama wa'annan mutanen suka ɗaure su, suka kai su cikin gida suka ɗaɗɗaure su. Ɗaya daga cikinsu na ga yadda ɗaurin da aka yi masa da hannu, har hannunsa ya bar aiki, har nan Sokoto ya zo, na ga hannun ɗaurin da aka yi masa. Aka ɗaure su har da mace ciki, tsohuwa ce mace.
Aka ɗaure su kusan kwana 10, ba su samu damar wancan dai ba su iya dai kwato shi, don ba su suka ɗauke shi ba, kuma ba su da hannun ɗaukarsa. Su ko ƴan sa kai suke duk sai sun kashe su idan ba a sako wancan ba. Labari sai da ya kai ga gwamnan jihar Kebbi, sai da ya kai ga darakta DSS na jihar Kebbi, sai da aka hada da sojoji da ƴan sanda, sannan aka je aka kwato wa'annan Fulani, aka fito da su ga hannun ƴan sa kai. Da aka fito da su, mutum biyu daga cikinsu ba su kai sati ɗaya ba suka mutu. Daga cikin wa'anda suka mutu akwai wannan matar ta mutu. Don Allah, yanzu wa'annan mutanen da aka wa irin wannan cin zarafin, da a ce suna da matasa, su kuma matasan suka je suka jona ga wa'annan 'yan bindigan da ke cikin daji, suka ce sai sun rama abin da aka yi musu, don Allah ka iya cewa ba a yi musu komai ba? Abu na gaba, a nan Tangaza Local Government, akwai lokacin da 'yan bindiga suka kawo hari, suka kakkashe mutane, mutum guda suka kashe da cikin Tangaza, amma cikin Fulani sun kore ma Fulani dabbobi da yawa. To cikin Fulani da aka kore ma dabbobi, sai 'yan sa kai suka bi 'yan bandits, sai suka je suka iske wani dottijo, ‘'ya'yansa guda biyu suna jinyarsa. Tsohon dottijon da ya ga 'yan sa kai sun zo, sai da suka zo suka wuce, sai dottijon mana ya ce ma yaran nan, "To ku matasa, ku ta yara na, diyana, ku bar wurin nan. In 'yan sa kan nan suka dawo ba su cimma wa'yancan ba, in suka dawo ba su barin ku." Yaran nan sun ka gudu. Bayan su gudu kuma suka ga bai kamata su bar babansu ba lafiya ba, sai suka dawo. Suna dawowa, ashe ku abin da dottijon nan ya faɗa mara lafiyan nan haka ta tabbata. Yan sa kan na dawa suka kama yaran nan guda biyu, suka zo suka haɗo da wasu dottijawa da wasu yara nan, suka zo da su cikin Tangaza, wuta suka kunna musu da ransu, wuta da ransu suka kunna musu ta duk suka ƙone su. Yanzu wa'annan in suna da ƴan uwa suka je suka jona da su Bello Turji, suka jona da su Ado Aleru, suka ce sai sun rama abin da aka yi musu, za ka iya cewa ba yi musu komai ba? Kowa ya sani shekarun baya can, wancan gwamnatin da kuke can baya, a nan Illela rijiya ce sai da aka cika ta da bayan Allah mata da ƙananan yara, rijiya aka banka mata kuma wuta da ransu, kuma ƴan sa kai suka yi wannan abun. Duka wa'annan yaran yanzu idan suka je suka ɗauki bindiga suka ce za su zo su rama, za ka cewa ba a yi musu laifi ba? Akwai wani Bafulatani, shi ma kansa wato sana'ar babur yake yi, kuma yankin Riba yake, Zuru local, cikin yankin Zuru, Riba, Danko Wasagu Local Government. Wannan mutum ana ce masa Juli, ana ce masa Juli, sana'ar babur yake yi. Ya zo da kuɗi wannan lokacin, kuɗi na kuɗi wannan lokacin, tun lokacin Goodluck, kuɗi na kuɗi. Ya zo yana sana'ar babura, 700,000 a cikin aljihunsa, sannan akwai 100,000 wanda ya zo ya karɓa a cikin karan nan wajen sana'arsa, wajen sai da baburansa, 800,000. Suka kashe shi, suka saka cikin wannan gulbin, suka ɗauke kuɗin gaba ɗaya. Baburansa da yake sayarwa duk suka kwashe. ‘Yan uwansa na nan. Idan ‘yan uwansa yanzu suka je suka jona da su Bello Turji suka ce za su zo su rama, yanzu ka iya cewa ba a yi musu komi ba? Kana iya cewa ba a yi musu komi ba don Allah? Akwai wani sarkin Fulani nan Gwadabawa Local Government, a ƙauyen da ake ce ma Asara. Asara sarkin Fulani ne, ya taso zai zo Sokoto. Ɗansa na nan cikin garin Sokoto, suna waya communication da shi da ɗansa. Yana zuwa, ɗan sa kan suka kama shi na Asara. Ɗansa ya kira shi ta waya don ya je wani lokaci zai isowa, sai ɗan sa kai ya karɓi waya. Ɗansa na nan cikin Sokoto, ‘yan sa kai sun kama shi Asara, sai suka gaya ma ɗan, "Ga babanku mun kama, in kuna iyawa ku zo ku ƙwace shi." Suka kama baban nan nasu, sarkin Fulani nan, suka kashe shi. Bayan sun kashe shi, sun kai masa gunduwa gunduwa, suka ɗauki namansa suka yi tonton, yadda ka sana tonton ɗin bajinin sa, haka suka yi tonton ɗin naman wannan sarkin Fulani na Asara. Suka aza, ana ce masa Shehu, Shehu, sarkin Fulani Shehu. Sun ka aza nama bisa kafaɗa suna zagayawa suna cewa naman wani ɗan bindiga ne da ake ce ma Carafke. Carafke har yanzu shi na nan da rai ne, kuma sun sani ƙarya ta, sai riga sun sama ne suna ci. Akwai wani Bafulatani da suka kama a cikin Riba, bai da alaka da ƴan bandits.
'Yan sa kai suka kama shi a cikin Riba, suka kama shi, suka kama hanya za su tafi da shi inda za su kashe shi, can inda suke kashe karnuka, inda suke kashe karnuka. Suka kama hanya suna tafiya tare da shi. Ana tafiya suna yankan naman jiki ne suna ci. Suna tafiya da ransa suna yankan naman jiki ne suna ci. Duka wannan ba a yi musu komai ba. Akwai wani Bafulatani ne a nan cikin Riba shi ma, wanda Bafulatinin ana ce masa Alhaji Buba, Alhaji Buba Musa. Wannan Alhaji Buba Musa yana da 'ya'ya, 'ya'yansa guda takwas. Cikin takwas, ɗansa na farko ana ce mai Muhammad, ana ce masa Muhammadu Nyale. Muhammadu Nyale, shi babansa Alhaji Buba suka zo cikin garin Riba, ya siyan masa mashin, ya ce ya kama kabo-kabo. Shi kuma ya sai gida ya zauna cikin Riba a ƙauyensu, waton ya Kuka, ƙauyensu ya Kuka. Yana da gonaki saboda mai arziki ne. Ƴan sa kai suka ce sai sun anshe gonakin nashi gaba ɗaya. Don kusan ba matsala ce wai mata ƴan bandits ba, a'a, hasada ce da ƙiyayya. Gonakinsa da iske kakanni wa kakanni yana noma a kuka, suka ce sun anshe su duka. Aka ta rigima, suka kulla, suka ce sai sun kashe shi. Suka zo kuma cikin Riba suka same shi masallaci, ya arulla zai shiga masallaci ya yi sallah. Suka taso mai da bindigogi za su kashe shi, ya sheka ya shiga cikin masallaci. Da ya shiga masallaci ya tarar da Alhaji Dikko Tambaya. Alhaji Dikko Tambaya na nan da ransa, dan Makuku ne, dan Dirin Daji ne, yankin Dirin, local government Sakaba. Dikko Tambaya yana cikin masallaci yana sallah. Shi wannan Bafulatinin, shi Alhaji Buba, sai ya zo ya kama kafar Dikko Tambaya. Yan sa kai suka zo suka sa da ƙarfi suka ɓamɓare hannu ne ga kafar Dikko Tambaya, suka sa bindiga cikin masallaci suka harbe shi. Bayan sun harbe shi a cikin masallaci da zuciya, suka sa bindiga suka harbe shi a zuciya, ya faɗi nan cikin masallaci ya mutu. Suka je cikin gari Riba suna neman ina ɗan nashi, wato Muhammadu Nyale. Suka cimma Muhammadu Nyale, shi kuma yana kabo kabo da mashin inda baba ne ya siyan masa. Shi ma suka kama shi suka kashe shi, suka ɗauke wannan mashin ɗin, duka akan rigimar gonaki. Yanzu ‘'ya'yansa guda bakwai ɗin nan da aka bari da matarsa duk suna nan cikin garin Riba, a garin Sokoto, suna nan cikin garin Sokoto. Yanzu haka suna cikin Sokoto, duk ‘'ya'yan nasa suna nan Sokoto. ‘'Ya'ya bakwai da wannan matar tana riƙe da su, ‘'ya'ya ƙanana aka ban mata. Yanzu wa'annan ‘'ya'yan, in Allah ya sa irin wata zuciya ce gare su, idan suka ɗau bindiga suka iske Bello Turji, suka ce za su zo nan ya Kuka inda wa'anda suka kulla aka zo aka kashe musu babansu, suka ce za su rama, za ka iya cewa ba a yi musu komai ba? Idan dai kana da adalci, za ka iya cewa ba a yi musu komai ba? Akwai wani sarkin Fulani, shi kuma sarkin Fulani ɗan Gora, yana da cikin manya-manyan sarakunan Fulani a Bangi local a Bangi Mariga Local Government, Neja kenan. Da shi da sauran wasu Fulani masu yawa an zo sallar Juma'a, sallar Juma'a a Bangi. Bangi ta ce headquarter ta Mariga Local Government a Neja, ita headquarter Bangi. A wannan lokacin da ana zaune lafiya, idan ka shiga Bangi zaka ɗauka Bangin mafi yawa duk Fulani ne, saboda duk Fulani ne an zage da wannan gurin. Sun zo sallar Juma'a, 'yan sa kai suka je masallacin nan suka tattare ƙofofi gaba ɗaya da riƙe da manya-manyan bindigogi. Wasu suka shiga cikin masallacin. Idan ka fito masallaci, wannan da ke bakin ƙofa sa bindiga ya halbe ka, inda kai Bafulatani ne. Amma har yau baka taba jin an faɗi ba. Shekaran jiya nan kun ji ƴan bindiga sun kawo hari masallaci a nan cikin jihar Zamfara ne ko jihar Katsina ne, sun kawo hari a dukkan kafafen yada labarai na Najeriya da na wajen Najeriya, su BBC, su America, su waye, duka an faɗi. Yan bindiga sun kawo hari a masallaci, an kakkashe mutane kaza, an faɗi duka, kowa ya faɗi. Amma su wa'annan Fulanin ba su da wannan gatar. Da aka zo aka kashe su a Bangi a masallaci, ba wata kafar labarai da ke cikin Najeriya ko wajen Najeriya da ta faɗi wannan labari. Kuma yanzu haka 'ya'yansu na nan, matansu na wa'annan mutum 40 zuwa 50 da aka kashe a masallaci ɗaya rana, masallacin Juma'a, yanzu haka suna nan da rayuwarsu. Idan aka ce sun ɗauki makami sun je sun jona da Bello Turji.
Ko sun jona da Ado Aleru, ko da Dogo Gide, ko da dukkan waɗannan manya-manyan 'yan bindigogin da ke can riƙe daga bindigogin da suka hana Fulanin kansu zaman lafiya, idan suka ɗau bindiga suka je can, za ka iya cewa ba a yi musu komai ba? Kana da bakin da za ka cewa ba a yi musu komai ba? Ta duk duniya. Yanzu harin da aka sojoji suka kawo a Tudun Biri a Kaduna, wannan jirgin ya yi accident ya auka ma ƴan mauludi, duk duniya ba inda ba a ji ba. Amma so nawa ake zuwa rugage a kakkashe Fulani baka ji ana faɗi? Na ta shaida muku, na ta gaya musu, a nan Binji Local Government akwai lokacin da ƴan sa kai suka je suka kakkama Fulani, sun kai iske rugage sama da ruga 30, suka kokkone, suka ƙone musu abinci, suka kakkashe na kashewa da ido. Da na ga matar da aka wa sara, duk fuska ta ko ina sara ne. Na ga wadda aka yanka, na ga ɗan ƙaramin yaron da aka sassara, na gane su ga sunan Odus aka zo aka kwantar da su. Odus ɗin nan ba wanda ya tallafa musu, ba wanda ya taimaka musu. Kai wasu saboda an kokore su, an tarwatsa su, an kashe musu na kashe su. Ƙarshe ma ni da kaina na magana da jami'an, wato shugabanni na jihar Sokoto a wannan lokacin, kuma suka yi wani yunkuri na tallafa musu. Aka je a local government aka ce a tallafa ma duk wanda aka kashe da wanda aka wa wani rauni, a tallafa masa da 500,000. Wa'annan 'yan sa kan nan da sarakunan nan da sauran sarakunan wasu sarakunan Fulani su sun ka canye wa'annan kuɗin. Wa'annan da aka wa rauni nan ba wanda aka ba kwandala, ba wanda aka tallafa ma, ba a ma faɗi ba. Da aka tashi ma labari a kafafen yaɗa labarai, abinda aka ce wai bake ka ce eh to amma ai shi Bello Turji ba ai mai komi ba, Ado Aleru ba ai mai komai ba, Dogo Gide ba ai mai komi ba. Eh, muna cewa eh ba ai musu, kila yana yiwa ba ai musu ba, kila kai don baka sani ba, ba mamaki a musu. To amma kaddara ba ai musu ba, wa'annan da an kawa da suka je suka jona tare da su, kai kana tsammanin yanzu inda Bello Turji ɗaya ne bai samu goyon bayan waɗanda da ake kashewa ba su san hawa ba su san sauka ba, da aka suke zo suna kai, Bello Turji na iya wani abu? Ado Aleru na iya wani abu? Ai su waɗanda da ake kashewa marasa laifi su suka ƙarfafa Bello gwiwan, su suka ƙarfafa Bello Turji, su suka ƙarfafa dukkan wasu waɗanda ke can wannan lungun, su suka ƙarfafa ƴan bindigar. Suka in ma su manyan wa'anga da kuke lisa ba ai musu komai ba, to wa'anga da aka wa komi su ne suka ƙarfafa su. Inda su kaɗai ne wa'ancan da yanzu ana idan aka yi musu wannan to sun ci bulus. Sai mu ce maka ba su ci bulus ba, an dai yi ne don a dakatar da zubar da jini, don a dakatar da kashe waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Amma idan ka ce sun ci bulus, to su ko ƴan sa kan da suka ba Fulani wannan ke ta'addanci, ke cin naman mutum, su ma sun ci bulus kenan? Ko su ma ya kamata a hukunta su? In ka ce eh ya kamata a hukunta wancan, eh sai mu ce eh ya kamata a hukunta su, to amma wa'annan su ma ya kamata a hukunta su. To idan aka ce za a hukunta wa'annan, za a hukunta wannan, wace gwamnati ce a gare ka wadda za ta yi wannan? Wace gwamnati a gare ka wadda za ta hukunta su wa'ancan ta hukunta wa'annan? So in babu, wace hanya za a bi a dakatar, a bari, a bar na wancan, a bar na wancan? Don duka wajen su, a wajen mu duka ƴan ta'adda ne, duka ta'addanci ne suke, da ƴan bandits da ƴan sa kan duka ta'addanci suke. To ya za a duk a dakatar, kowa ya bari? To shine hanyar da muka cewa a yi sulhun. Saboda ka ba magana cin bulus ne ba, maganar saving ɗin rayuka ne. Sannan akwai masu cewa a'a, ai wannan duka kuna yi ne don saman ma ƴan bindiga mafita. Ba su muke son mu saman mafita ba. Babu ɗan bindigar da muke son mu samu masa mafita da muke cewa a yi sulhu, babu shi. Amma wa muke son mu samu mafita? Al'umma, al'ummar da ake kashewa inda ba su san hawa ba san sauka ba, cikin ɓangaren manoma da ɓangaren makiyaya, cikin ɓangaren Fulani da ɓangaren Hausawa da sauran ƙabilunmu gaba ɗaya, su muke son mu samo ma mafita. Ba magana 'yan bindiga ne ba. 'Yan bindiga irin mu yadda suke, kami a kashe ɗan bindiga ɗaya an kashe wanda ba ɗan bindiga ba mutum 100. Yanzu kai in ba da dabbanci da tokkolci ba, za ka iya yadda a kashe mutum 100 don a cimma dama a kashe ɗan bindiga ɗaya? Kai wani hankali ne ke gare ka? Wani tunani ne ke gare ka? Saboda haka muna wa al'ummar arewacin Najeriya ne mafita, muna nemo musu mafita ne, ba muna neman ma ɗan bindiga mafita ba, ba muna neman, a'a. Idan ana ce ana neman musu mafita, sai mu ce to muna ana neman majan sa kai su ma mafita mana, su da suka zubar da jini. Don abin da wa'yancan suka yi su ne wa'yannan suka yi. Zubar da jini ne gaba ɗaya, kowa ya zubar da jini. Bal irin zubar da jinin da ƴan sa kai ke wa Fulani, Ba iri ne ne ma ƴan bindiga ke ba, don mafiya ƴan bindiga abin da suke yi suka kama cewa suka yi a ba su kuɗi, in aka ba da kuɗi kuma sakowa suke, ba sa kashewa. Amma shi ƴan sa kai in ya kama Fulatani zai ƙwace dukiyarsa kuma zai kashe shi, zai ƙwace dukiya kuma zai kashe. To kaga wannan zubar da jinin da ake yi shine muke son mu saman ma wa'annan da ake zubar ma jini, mu saman musu mafita, ba ƴan bindiga ba. Ina fata an gane wannan. Sai abu na gaba, hujjarsu ta ƙarshe, suna cewa ai Allah mai girma da ɗaukaka ya riga ya ambaci hukunci, wato ya ambaci hukuncin da ake yi wa almuharibuna, almuharibun, wa'anda ke yaƙi da al'umma. Asali ka sani da wannan aya ba ta sauko ne akan ƴan bandits ba. Asalin ayar duk da tana iya shafar ƴan bandits, tana iya shafar ƴan sa kai, don duk wani wanda ya ɗauki makami yana tsorata al'umma ya shiga cikin almuharibun. Ya shafi ƴan banga, ƴan sa kai masu tayar da hankalin al'umma, masu kashe al'umma, masu zubar da jini wanda bai san hawa bai san sauka ba, ya shafi ƴan bindiga, ya shafi ƴan boko haramun, ya shafi dukkan wa'annan. Amma asalin ayar ba tana magana akan su ba ne, tana magana ga waɗanda suka yi ridda. Da wasu bayan Allah ne suka zo suka ce sun musulunta gaban manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe su hannu biyu, ya gane su da raunuka a jikunan su, sai ya tura su wajen dabbobin da ake ba manzo Allah na sadaka, raƙumma na zakka, sadaka. Wa'annan baitul mali aka tura su can, aka ce su rinka shan nonon su da fitsarin su, suna wanka da wannan fitsarin za su warke. Kuma aka yi haka, suka je suka warke. Da suka warke sai suka kashe makiyayin, sai suka yi ridda, sai suka kori dabbobin suka tafi. To akan su ne Allah mai girma da ɗaukaka ya sauko da wannan aya ta suratul Ma'ida: inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Sai ce illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Wayannan ayoyin guda biyu akan su ne wannan ayoyin suka sauko, inda Allah ke cewa lalle sakamako wayannan da ke yaki da Allah, suke yaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wayannan suna yaki da Allah, suna yaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yaki da sahabban manzon Allah, suna neman manzon Allah su kashe, suna neman sahabban manzon Allah su kashe. Na tabbatar ku duk Najeriya babu kamar manzon Allah, duk Najeriya babu kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga su da manzon Allah suke yaki, su da sahabban manzon Allah suke yaki. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna tafiya cikin doron kasa suna barna. Ake hukuncin su shine an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqadda aydihim, ko a yayyanke hannuwansu, wa arjuluhum, da kafafunsu, min khilafin, saɓani, hannun dama kafar hagu, kafar dama hannun hagu, min khilaf kenan. Kenan in an yanke kafar hagu to a yanke hannun dama, in an yanke kafar dama to a yanke hannun hagu, min khilaf. Sai Allah ya ce ko kuma aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su ƙasar gaba ɗaya, su bar ƙasar, ai musu hukuncin kora. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine sakamakon su a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira suna da azaba babba. Illa alladhina tabu, sai Allah ce sai fa wa'anda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, tun ba ku samu damar kamo su ba, suna can riƙe da makaman su, kun kasa kamo su, irin can bandit yanzu, duk da ba su ne ake magana ba, amma dai kaddara da su din. Shekara nawa kuna yaƙi kun kasa kamo su? Dan bandit ɗaya babba ba wanda kuka kamo har yanzu. Duk wanda kuke kamawa ko ƴan ƙanana ƙananan ƴan bandits ko kuma wanda ba ma ɗan bandits ba, ku kama ku kashe, kun kasa kamo su. Ga su riƙe da makamai, suna ta kashe mutane, suna tada ƙauyuka, suna ƙara ƙarfi. Ku ko kuna kashe marasa laifi, marasa laifin kuna maishe su masu laifin, su ma su koma cikin masu laifin. Kuna ƙarfafa ma wa'ancan laifi ƙarfi, suna ƙara ƙarfi, suna hana ma mutane zaman lafiya. Su kama muku mutane, ku kai musu kuɗi, su yi kidnapping ɗinku, ku kai musu kuɗi, amma ku ce ka ai sulhu da su, amma ku yadda a kai musu kuɗi su sai makamai, su yi ƙarfi, su zo su yaƙe mu, su ƙwace mu Fulani dabbobi, su hana wa mutane noma, su kashe, amma duk kun ce a ci gaba da yi, ana ƙarfafa musu ƙarfi. Yanzu shekara da ta wuce, yan bindigan da ke cikin arewacin Najeriya yanzu, ƙarfin da ke gare su yanzu ya wuce shekarar bara, ta bara ta wuce ta bariya can, ta bariya can ta wuce, haka abin ke ta tafiya.
Ana ƙoƙarin a kashe wutar, kuko kuna son kururuta ta. Wai ba musu laifin komai ba, wai ga abin da aka. To Allah ce sai in wa'anda kun kasa kamo su, ban kun kasa kamo su, sai suka dawo suka ce to su yadda da ai sulhu, su yadda su za su bari, to an sa kai su ma su bari, duk masu kashe mutane su bari. Sun kace wanda bai bari ba su za su kamo shi da kai ne cikin su, in dai cikin su yake, in bai bari ba za su hukunta shi. Amma a daina kashe su, a ba su dama su shigo kasuwa, su shi kasuwa kamar yadda aka bar Ibo ya shigo, Arni ya shigo, Musulmi ya shigo, kabila babba da kabila karama kowa ya shigo. To ba su ga dalilin da za a hana ma kabila Fulani shigowa kasuwa su ci kasuwar ba. To ce to shikenan, yan haka su ma za su bari. Kai kace ba a yadda ba, kar a bari su zo su ci gaba da ƙarfinsu da suke karuwa, su ci gaba da kashewa yadda suke kashewa, yan sa kai su ci gaba, al'umma a ci gaba, a ci gaba da yaƙi yadda arna su ko za su ta murna, dama haka suke so. Idan Bafulatani ya kashe Bahaushe, arne sai ya murna, an kashe, ya kashe dan uwa ne. Idan Bahaushe ya kashe Bafulatani, arne sai ya murna, ya kashe dan uwa ne. Kuko don kuna jakkai, wai a ci gaba da yi, a ci gaba da yi, ka a bari, ka a bari, bai musu ko abin da Allah ke. To shi Allah kaji abin da yake, kaga wa'anda yake magana akan su daban, wannan kuma daban. Sannan kuma wannan ayar da Allah ya ambaci wannan ba yana nuhin babu wani abun da za a yi musu ba sai wannan. Ba shi ake nuhi ba. Ababe guda uku ne wanda ya kamata ku tantance su, ku gane su. Ababe guda uku ne. Abu na farko akwai hukunci, abu na biyu akwai sulhu, abu na uku akwai afuwa. Dole sai ka zama faƙihi mai bambanta su. In baka bambanta su ba za ka cakuɗa ne. Aya tana magana ga hukunci ne, shi ko hukunci ana barin hukunci don a yi sulhu. Ko kotu ka je, ku je alƙalai, ku je kotu ku jiya, ana zuwa ga matsala ga ta kadiyya ce, ga hukunci ga wadda doka ta ce a yi hukuncin, amma sai alƙali da kansa ya gano cewa idan aka yi hukuncin nan akwai tashi hankali, kila zai bata zamantakewa, kila zai bata zumunci, kila zai kawo rigima. To maimakon a yi hukuncin, a ce su koma gida su yi sulhu. Ko kuma a'a, shi alkali ya shigo ya aje kujerarsa kinka da tunaninka da mai cewa ka san wani abu cikin addinin Musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sulhu da arna wa'inda suka koro shi a Makka ya dawo Madina, suna neman su kashe shi, suka ba da hukunci a kawo shi da ransa ko matacce ko a kawo kansa. Suka kashe sabon manzo Allah, suka koro sabon manzo Allah, amma manzo Allah ya doye zai sulhun Hudaybiya tare da su. Ga ya mina laifin su, laifin kyan bandits waye fi zama laifi? Wanda ya yaki da manzo Allah da wanda ya yaki da Bafulatani ko ya yaki da Bahaushe ko ya yaki da kowa dan Najeriya ma, ya zaka hada shi da na manzo Allah, wanda ya yaki da manzo Allah, wanda ya yaki da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? In dai babban laifi ne, ai wa'annan can ya kamata su ne sharrin halitta gaba ɗaya, sun yi duk wani zama sharri, amma manzo Allah ya sulhu da su. Manzo Allah bai kalli laifin su ya wuce ai sulhu da su ba, sai zaka kai zaka kalli laifin wa'annan ka ce wai laifin su ya wuce ai sulhu da su. Duka maganganun da suke kawowa maganganu ne wa'anda ba sa shiga cikin hankali. Kila sai ka ji an ce ai Ibnu Taymiyya ya faɗa. Ibnu Taymiyya, idan Ibnu Taymiyya ya ce ba a sulhu da ƴan fashi da makami, aya ya karanta ma koko hadisi ya karanta ma koko? Je ka dibi abin da ya fara, aya ce ko hadisi ya fara? Koko kai ma zaka zama kamar waɗanda ke biyayya ga shehuna, duk abin da shehu ya faɗa shikenan an yadda yana daidai da littafin Allah ko bai daidai, kai ma ka yadda a matsayinka na ahli sunna. Kila yana cikin abin da ake faɗa da shi ba, cewa mutane su daina takalidanci, mutane kawai su tsaya akan hujja. Idan malami ya faɗi magana ya akwai hujja a gamsu, in babu hujja a gamsu. To duk malamin duniya nan da yake ma ba a sulhu da ƴan bindiga, bai da aya, bai da hadisi. Amma kana da ayar sulhu da wanda ya fi su malaifi, kana da hadisin da ya nuna sulhu da wanda ya fi su laifi. To gaya mini wani irin laifi ne ke gare su da ba a sulhu da su, kuma manzo Allah ya sulhu da wanda ya fi su laifi? Gaya mini wani laifi ne, wani laifi ne wanda ya wuce wanda su suka, wanda wa'ancan suka yi? So wannan shine abin da nake son a fahimta. Saboda a gurguje, a taƙaice, muna son mu gane cewa wannan aya ba tana magana ta haramta sulhu ba ne. Shi sulhu mutlaqi ne, shi kuma hukunci daban ne. Sai abu na uku wanda ke da ba su gane ba shine afuwa. Shi kuma afuwa ana yi ne baya an kamo mai laifi, an kamo shi, to wannan ana iya yi mai afuwa. Amma baka kamo mai laifi ba, ina ba to afuwa baka kamo shi ba?
Wannan sulhu na za ka yi da shi. Wanda ka riga ka kamo shi yana ga hannu, to ko kai mai afuwa ko ka hukunta shi. In ka ƙyale shi, to ka mai afuwa. In ka yahe masa, to ka mai afuwa, shi ma musulunci ya yarda da shi. In kuma kace zaka hukunta shi, to na ma musulunci ya yarda. Saboda kana iya ɗaukar wancan, kana iya ɗaukar wannan. Saboda ababe guda uku nan akwai buƙatar malamai su fito su wa mutane bayani nan su fahimce su. Malamai su zo su wa mutane wannan bayani su fahimce su. Ina fata an gane wannan. Nukuda ta ƙarshe wanda zai yi magana ta ƙarshe ita ce, Fulani, irin yadda wasu ke fitowa suna faɗa a hali yanzu, akwai maganganu da yawa waɗanda mutane ke faɗa wanda a ko babin security bai kamata ma ana faɗin waɗannan maganganun ba. Da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala ce ta irin gwamnatin Najeriya, wanda zaka ji ana faɗin magana, maganar da ke iya tayar da hankali, amma kuma ba su damu ba sai ta tayar da hankali. Domin ba yadda za a yi ka dibi mutumin da ya kai matsayin mai ba shugaban ƙasa shawara akan matsalar tsaro, wanda ke riƙe da security Najeriya gaba ɗaya, ka ce mai wai shine ke goyon bayan ƴan bindiga ko shi ke ɗaukan kuɗi yana kai ma ƴan bindiga wai don su hana ma mutane. To in su hana mutane zaman lafiya, ya mulki wa? Wa yake mulki? Wai ya ce wai a ƴan uwansu ne suke goyon baya, ƴan uwansu ne suke kashewa. Ai bari in gaya maka nan, ai Fulani ba wanda ma suna irin yadda wa'annan da kuke zarge su mutum biyu nan, Nuhu Ribadu da shi Sanata Shehu Buba, da suna yadda suke nuna son ƴan uwansu, da Fulani ba su shiga cikin yanayin da suka shiga cikinsa ba, da arewacin Najeriya ba ta shiga cikin yanayin da ta shiga cikinsa ba. Don akwai wata wata, bari kamin mu kai ga wannan nukuda, akwai wata wauta wadda mutane ke yi, wai idan aka ga kana son ƴan uwanka sai ce ai wannan kabilanci ne kake yi. Ai kuma rashin son ƴan uwanka sokanci na soko ne. Dole kaga bai son ƴan uwa ne soko ne. Son ƴan uwa ba kabilanci ne ba. Abinda kabilanci shine ka ki wani kabila wai don yana wata kabila, ka tsane shi, ka aza masa laifin da bai yi ba, kamar irin yadda Kaltuma da ƴan ƙungiyar ta ke yi na azama Fulani gaba ɗaya generally cewa ba na ƙuri a cikinsu. Wannan shi ake nuhi da kabilanci. Amma mutumin da ya nuna yana son kabilarsa, da ya nuna yana son ƴan uwansa, ai shi yayi ma abin da Allah ke so, yayi abin da manzo Allah ke so, yayi abin da hankali ke so. Ba wani wanda ke son a cuta ma kabilarsa. Idan kai kace wa'ancan Fulani ne ba sa son ƴan wasu Fulani, kai kuma baka son naka kabila. In kai ba Fulatani ne, kai baka son Fulani. In kai ba Haushe ne, kai baka son Hausawan. Idan kai ba Dakari ne, kai baka son Dakarawan. Idan kai ba Acifi ne, baka son su faru ba. Amma idan ka ce a'a, wai kana yana son ƴan uwansa na, shi yasa bai son a kashe su, to ka nuna kenan kai baka son naka. Shi yasa kudu ta ci gaba muka kasa shi, don su suna son nasu. Ko kun taba jin irin abin da ke faruwa arewacin Najeriya ya faru kudu? Kun taba ji? A babu ƴan ta'adda ne a can? Ina aka fara kidnapping ba can ba? Kaji sun ɗibi wata kabila cikin kabilunsu sun mata hukunci ɗaya, sun ce duk ƴan ta'adda na aje a kashe su? Ba ta aka koyo ma ta'addancin ba? Duk ta'addancin da ake a arewacin Najeriya, ina aka koyo shi ba daga can ba? Saboda haka akwai buƙatar ka san so kabilarka, son ɗan yankinka, son mai addininka daban, ba shi ake nuhi da kabilanci ba. Kabilanci shine kawai in ta lalama na yi, ta lalama ake bi, don lalama, ta hanyar lalama ta yi kowace hanyar samun nasara. Ko wa'azi kake, in ka bi ta hanyar lalama ka cin nasara bisa ka ɗauki makami. Ai ga ƙungiyar Izala nan, irin nasarar ta ce don Allah ɗan Boko Haramun sun ci. Su lalama suke bi saboda wa'azi kawai suke yi. Su ko ƴan Boko Haramun bindiga suka ɗauka, da suka ɗauki bindiga sun ci nasarar da wa'ancan suka bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ai ba yaƙi ya fara ba, abin da ya fara kawai kira zuwa ga addinin musulunci. Sai da aka ɗauki bindiga za a yaƙe shi, shi yasa ya kare kansa, kaga ya ci nasara. Shehu Usman dan Fodiyo shi ma ai ba yaƙi yayi ba, cin wa'azi yayi, karantarwa yayi. Sai da aka ɗauki bindiga za a yaƙe shi, shine shi ma ya kare kansa. Sai da aka ɗauki makami za a yaƙe shi sannan ya kare kansa. Saboda ka lalama an yi cin nasara. In ka biyo ta hanyar lalama, walillahi alhamdu, an ci nasara nan kenan. In an ci nasara nan, in ba ci ba, sannan kai umfani da ƙarfi. Wannan shine ka hana ma ƴan uwanka zalunci ma taimakon su kai. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka ma ɗan uwanka yana azzalumi, ka taimaka ma ɗan uwanka lokacin da aka zalunce shi. Kana ba Fulatani, sai ka hana a zalunci ɗan uwanka ba Fulatani, sai ka hana ma Fulatani ɗan uwanka yi zalunci, ka hana masa. In ta hanyar laluma ka biyo kan ka ci nasara, walillahi alhamdu. In bata ci nasara ba, yi amfani da ƙarfi.
Wannan shine ka'ida. Saboda waɗanda ke zargin waɗancan wai ba sa son ƴan uwansu, wai suna son ƴan uwansu ne, shi yasa suka bari suke musu son su yi sulhu da su, shi yasa suke kaza, ba su san ciwon kansu ba ne. Ai ba yadda za a yi Bafulatani bai zauna lafiya a arewacin Najeriya ba, a ce wata kabila ta zauna lafiya a arewacin Najeriya. Ba arewacin Najeriya, duk Najeriya ma gaba ɗaya. Ku je ku tambayi Benue. Ai ga Benue can, ai ba arewacin Najeriya take ba, amma ta ce Fulani ba sa kiwo cikin Benue, Fulani ba sa zaman lafiya cikin Benue, ta hana musu zaman lafiya, su sun zauna lafiya ne? Saboda duk wanda kake ce wata kabila ba ta zaman lafiya, shi ma ba zai zauna lafiya ba. Saboda abin da muke nema shine a biyo ta hanyar lalama, a biyo ta hanyar lalama. Saboda muna shaida muku ba magana kabilanci ne ba. Inda maganar kabilanci ne, da sai mu gaya muku kamar yadda ni gaya muku, babu wasu waɗanda suka cuta ma Fulani makiyaya kamar Fulani ƴan uwansu. Na farko, ƴan bandits mafi yawa majoritin su Fulani ne, kuma mafi yawa waɗanda suka cuta ma Fulani ƴan uwansu. Domin ƴan bandits asali ma barayin shanu ake ce musu, saboda ka irin yadda suka sace shanun Fulani, suka tarwatsa Fulani, suka kama Fulani, suka kashe Fulani, arɗo arɗo da sarakunan Fulani da manya-manyan mutane da ƴan bandits suka kashe, da suka kama, da suka raba su da dukiyarsu. Walla irin cutar da ƴan bandits suka wa Fulani, babu ma wanda ya cuta musu kamar ƴan bandits ɗin. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka dawo ɓangaren sarakuna, mafi yawan sarakunan da ke arewacin Najeriya na ai Fulani ne. To irin cutar da sarakuna hakimai hakimai suke wa Fulani makiyaya, babu wani wanda ya musu irin wannan. Ai Fulani ne su ma sarakunan, babu wanda ya cuta ma Fulani irin su. Shugaban kasa marigayi, Allah ji kansa da rahama, Buhari, ai ba Fulatani ne. Babu lokacin da aka kashe Fulani, aka zubar da jinin Fulani kamar lokacin Buhari. Ba Fulatani ne shi ma. Gwamna Nasiru El Rufa'i, wanda ya jagoranci Allah Sulhiyya, babu sulhu, wanda shi ya fara wannan aƙidar, bai sulhu da yan bindiga sai dai a kashe. Ba lokacin da aka zubar da jinin Fulani, aka zubar da jini al'ummar jihar Kaduna gaba ɗaya kamar lokacin Nasiru El Rufa'i. Babu. Ai ba Fulatani ne shi ma. Wanda ke jagorantar Allah Sulhiyya, ba a sulhu, kawai aje a ta kashewa, ya ɗauki ‘yan sa kai ya ba su makamai, suka rinka kashe Fulani, suka kama zubar musu da jini waɗanda ba su san hawa ba san sauka ba, yana ƙara ma masu ‘yan bindiga ƙarfi. Duk wanda aka kashe, ‘ya'ya ne su je su jona da ‘yan bindigar. Wanda ke riƙe da wannan tutar a yanzu babu kamar Dikko Raɗa na Katsina. Dikko Raɗa Katsina ba Fulatani ne ko Bahaushe ne ko ta kabila ta? Ai da jin sunan kai ka san ba Fulatani ne. Ba Fulatani ne, babansa da mamansa ba Fulatani ne. Akwai wanda cuta Fulani Katsina kamar sa? Dauda, Dauda na Zamfara, ai ba Fulatani ne, yana cikin Allah Sulhiyya, wanda ya ɗauki ‘yan sa kai ya ba su makamai suka kama kashe Fulani waɗanda ba san hawa ba san sauka ba. Akwai lokacin da aka zubar da jinin ‘yan Zamfara da Fulani su da Hausawansu kamar sa, kamar lokacinsa? Eh? So ai duk Fulani ne, ai duk Fulani ne. Saboda idan muka zo muka ce ai Fulani su suka cuta ma kansu da kansu, su Fulani su ne ke cutar kansu da kansu, wallahi ba mu yi ƙarya ba. Na rantse da Allah ba mu yi ƙarya ba. A okay, dawo cikin malamai. Kanina Malam Murtala Asada Sokoto, akwai malamin da ke cewa kar ai sulhu da yan bindiga, aje a kashe, wanda ya kai shi? Ai babu. Duk wanda ya fi ɗauko wannan fikirar da wannan tunanin, ƙasa ga Malam Murtala Asada yake. Murtala Asada ai ba Fulatani ne, ba Fulatani ne. Aboki ɗan uwa Barisa Isa Haka na Kano, wanda ke tare da shi a hali yanzu akan wannan ra'ayi, shi ma ai ba Fulatani ne, ba Fulatani ne. Bello Yabo a Sokoto, shi ma da ke da wannan fahimtar da ke cewa kar a yi sulhu da su, a je a ci gaba da kashewa, su kashe a kashe, shi ma ai ba Fulatani ne. To gaya min wacce cuta ma Fulani in ba Fulani ba? Gaya min waye cikin 'yan siyasa da sarakuna da malamai akwai wanda ya kai cuta musu? Dolanci ne, wawanci ne ka ce wai wani na da kabilanci don ya nuna yana son kabilarsa. Ni matsayina na ɗan arewacin Najeriya, duk ɗan arewacin Najeriya ina son sa.
Kuma ban son a zubar da jinin ɗan arewacin Najeriya. In Bahaushe ne, in Bafulatani ne, in wane ne, wallahi duk ina son su. Ban buƙata zubar da jinin kowa, duk ina son su. Kuma kai kayi kaɗan ka ce ban son ƴan uwana Fulani, kayi kaɗan ka ce ban son ƴan uwana Hausawa, kayi kaɗan. Kayi kaɗan ka ce ban son wasu daga cikin ƙabilunmu. Ni ko da aka haife ni, inda aka haife ni, inda ni taso, da Fulani da Dakara su ne majority. Dakara an majority, Fulani na biye da su. Inda ni taso ba ma ba Hausawan. Bahaushe, kamin ka samu gidan Bahaushe ɗaya sai ka samu gidan Bahaushe 30. Kai ƙauye mu da aka haife mu, gidan Bahaushe biyu mun ka iske, biyu kaɗai, duka Dakarawa ne. Amma dukkanin su ba wanda ba na so. Badakare ini ganin shi ko yanzu ne, ko tafiya ni ko Sudan da nije ni haɗu da wani Badakare, sai ni ji kamar na ga ɗan uwana na jini. Sarka rashin son ɗan uwanka wauta ce da hauka. Mu muna son ƴan uwanmu, muna son ƴan mu Fulani, kuma ba ma buƙata abin da ke zuba musu da jini. Muna son ƴan uwanmu Hausa, ba ma son abin da zai zuba musu da jini. Muna son ƴan uwanmu Dakarawa da Kambarawa da Acifawa da duk kabilun da ke arewacin Najeriya. In dai ɗan arewa ne, muna son su. Kai, duk musulmi muna son sa, ko daga kudu ya fito musulmi muna son sa. Kai, ko ba musulmi ne ba, ba ma yadda a zalunce shi. Ko da arni ne daga kudu, ba ma so a zalunce shi, muna son sa don ɗan Najeriya ne, muna son sa. Amma ka sani, ba ma yadda a ci gaba da zubar da wasu jinin 'yan al'umma wa'anda ba su san hawa ba su sauka ba, irin wa'annan da muka ambata da wasu, mu yi shiru mu ƙyale, wai ba ma magana, wai muka yi don kada a zage mu. Mai zage mu ya daɗe, ba zagi ba, wallahi in kashe mu za ka mu yadda, in zuba muna da jini za, in daure mu za, duk abin da za a yi wallahi mun yadda. Amma dai ba za mu taɓa yarda ba ana zubar da jini al'umma mu muna mu sa ido mu shiru, wai don mu ba mu ake. Allah rantse da Allah mu ne. Ah, ko da ni tashi gidanmu, mu shida muke, uwa ɗaya uba ɗaya, bayan ƴan uwa wanda muka haɗa baba da su, ba wasu wa'anda muka haɗa waye da waye da su, ƴan uwa relationship. Ɗaya rana ƴan bindiga suka zo, duk suka kore muna dabbobin mu gaba ɗaya, ko guda ba su ban muna ba gaba ɗaya. Ashe in akwai wani wanda aka cuta muna ciki, wanda ƴan bandit suka cuta ma muna ciki. In akwai wanda ƴan sa kai suka cuta ma muna ciki. Saboda da ƴan bandit da ƴan sa kai duk sun cuta muna. Saboda dole mu bi hanyar da za a dakatar da wannan abin mu, ba wai a ci gaba da zubar da jinin ba. Ah, ana cewa ah, to an ta sulhu ai ba a ci nasara ba. Okay, shi yaƙin an ci nasara da aka yi? Shi yaƙin ba a ci gaba da yi ne ba? Shekara nawa ana yaƙin? Irin yadda aka yi sulhu da yadda aka yi yaki, waye fi yawa? Ya za a ci nasara? Ai duk da kaji an ce an yi sulhu ba a ci nasara ba, wallahi sulhun ƙuri'a bai ba. Kaji an ce an yaƙi ba ci nasara ba, shi ma yaƙin ƙuri'a bai ba. Sulhu an yi cin nasara bisa ga yaƙin, amma ko shi yaƙin ba a yi shi yadda ya kamata ba, shi ma sulhun ba yi shi yadda ya kamata ba. Saboda me ya kamata a yi abu bai ɗaya, a dawo hanyar sulhun. In an ci nasara na shikenan, don shi ake saving in rayuka, shi ke saving in rayukan sojoji, ya saving in rayukan 'yan sanda, ya saving in rayukan Fulani, ya saving in rayukan Hausawa, ya saving in rayukan kowa. To in an ka samu nasara gefe ne, in aka samu haɗin kai duk aka dawo aka ce a yadda a yi shi, to nan tafi nasara. In aka ce ba an ba ɗauki wannan nasarar ba, an ba ɗauki wannan gehen ba, aka ce yaƙi za a yi, to abu na farko, yaƙin dole a yi masa control, dole a masa control. Irin yadda aka ɗauko shi ana mai da ta'addancin ga kabila ɗaya. Yanzu ka diba fa gabacin Sokoto, yanzu ba za ka iske wata ruga ba. In ka iske ruga, to sai dai can waɗanda suka riƙe makami. In baka riƙe makami, wallahi baka isa ka zauna ba. Dole ko ƴan bindiga su zo su kwashe maka dabbobi, ko kuma su mutanen gari su zo su kashe ka su ƙwace dabbobinka. Saboda dole ɗayan biyu ne, ko ka bar gurin, ko kuma ka je ka jona da ƴan bindiga. Amma in ba haka ba za a kashe ka. Kasuwa in ka je baka samun su, a asibiti in ka je baka samun su, a ina baka samun su, duka an kokore su. So da haka za a ci nasara? Da haka za a ci nasara da irin wannan da ake mai da laifi ga kabila ɗaya? Da haka za yaki? Na rantse da Allah, irin wannan yaƙin ba a cin nasara. Kuma kai da kanka ka san ba a cin nasara. Yanzu da a ce lokacin da abun ya faru mai laifin kawai ake hukuntawa, ba a hukunta marasa laifi, na rantse da Allah da yanzu wuta ta ƙare, da an gama da ita yanzu. To amma sai ya zama marasa laifi ake hukuntawa. Shi ko mara laifi in ka hukunta shi, Allah bai barin ka ci nasara na farko. Na biyu, ‘ya'yansa da ya bari, ko shi da Allah ya sa ya kuɓuta da ƙet da ƙet, to da wahala shi ma bai je ya ɗauki bindiga don ya zo ya rama ba. Wannan ramuwar ce ta kai mu har inda ake a hali yanzu.
Saboda wannan shine sakona a yau. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya, zaman lafiya, ya kwantar muna da hankali, ya kawar muna da wa'annan abubuwa, ya fahimtar da al'umman mu zaman lafiya ya fi komai, zaman lafiya ya fi komai. Abinda bindiga ke kawowa, sulhu ya zai iya kawo ɗari ɗarinsa. Abinda sulhu ke kawowa, bindiga ba ta iya kawo shi, musamman yanzu da aka maida abun faɗan ƙabilanci, musamman yanzu da ƙungiyar Kaltuma la'anatullahi alaiha, yan Hausawa zalla da suke ƙoƙarin suke hasa wuta, arna na ɗunguzo musu kuɗi, suna son su haɗa faɗa tsakanin Bahaushe da Bahulatani. Ba abin da ke walwale muna wannan matsala in ba mu dawo mu zauna teburin sulhu ba, mu fahimci juna, a kashe wannan wutar. In ba haka ba, za mu tarwace ne gaba ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.